Asirin Asmi Wakili ya tonu, ta taɓa aure a shekarun baya. Malam Shafi'u ya ragargaji mawaƙan Arewa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Fulde Gombe, inda ta fito take bayyana maganarta ko kuma dai take bayyana asalin abin da yake faruwa da Asmi Wakili, inda take magana akan cewar fa an hangi wani kalanda na Asmi Wakili a shekarun baya wanda ashe ta taɓa yin aure. To akan hakan ne dai ta fito take gargaɗi ga mutanen da suke mata magana ko kuma dai suke kiranta da bazawara, domin ko fa ai an ji wasu ma da ba su yi auren ba fa, amma dai ita Asmi Wakili ai ta riga da ta yi aure. To don haka duk wanda take tunanin cewar fa Asmi Wakili bazawara ce, to eh, Asmi Wakili an yadda bazawara ce, amma kuma dai ai ta taɓa yin aure. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ni matsalata da mu wani sa'in, mu matsalata da mu, ba zan cire kaina ba, har da ni a ciki. Matsalata da mu wani sa'i, mu kaɗan daga cikinmu, gidadanci da ƙauyanci. Gidadanci da ƙauyanci. Idan ba gidadanci da ƙauyanci ba, ba yanda za a yi ɗan kwana biyun nan da ya wuce ina ganin wani kalandan auren Asmi Wakili, wanda tun tana yarinya ta yi aure, ta rufa kanta asiri, ta wanke budurcinta, dan yanzu ta fito tana zawarci, ta faɗo harkan industry, tana harkan fim, a sa ta a gaba. Wuu, dama Asmi Wakili bazawara ce, wu, wannan kan ai ta tsufa, wu, tun wannan shekarun ta yi aure, wu ka ha ba ko kuwa. Aure fa aka ce muku ta yi auren ya mutu, ba cewa aka yi a wannan shekarun ta taɓa cikin shege, ta haifi ɗan, ta kai gidan marayu ta ɓoye, sai yanzu asirin ta ya tono ta fito, aka fito mata da shi duniya ta shaida, ba cewa aka yi ta taɓa yin aure a wannan shekarun. To a wannan shekarun ma idan aka maka irin wannan auren aka buga maka kalanda ko, to ba ƙaramin shege ba ne kai, gidanku suna da kuɗi. Ka kai ne kamar yanzu a kama hall ne a kashe irin naira miliyan 100, miliyan 200, e ka gama bura uba. To haka wannan zamanin in an buga maka kalandan aure ka gama bura uba. Ta yi aure tun tana kwaila, ta wanke budurcinta, ta zauna lafiya, ba kamar ke ba tun wannan shekarun baki aure ba, kina nan kina zaune a gidanku tsawon wannan shekarun baki taba aure ba. Ita gwara ita tun tana kwailan aka aurar da ita, ta tafi ta je ta wanke budurci, yanzu ta fito yawon zawarcinta. To duk abin da za ta yi alhakinta daga ita sai mahaliccinta ne, babu alhakin iyayenta. Iyayenta sun riga da sun aurar da ita a farko, sun fita haƙƙinta. Duk abin da yanzu za ta yi ita kaɗai ne, ita da Allah subhanahu wata'ala. Allah kuma gahurur rahim ne, yana yafewa bayi. Akwai wani katon tuzuru a yanzu a haka ya kai shekara 70 bai taɓa yin aure ba, bai wanke ma budurcin ba, kuma ba saurayi ba ne, kuma katon tuzuru ne ya kai shekara 70. Akwai ganan mata da dama wanda suke ƙasar waje, 'yan Najeriya ne, sun je masu shekara 60, masu shekara 70, suna ta turowa da kuɗi da hotunan su a sama musu maza su yi aure. Auren farin masu ba su samu ma sun yi shi ba. Wai me yasa ba ma yin abin da yake gaban mu ne sai abin da yake gaban mutane? Dan Allah, dan Annabi, jama'a mu sama wa kanmu lafiya, mu daina shiga sabgar da ba tamu ba. Asmi Wakili bazawara ne, wu dama wannan tsohuwa ce, da daman da ta zo ta taɓoye, ai daman ta faɗa, ta ce ta taɓa aure, ita bazawara ce, tana da 'ya'ya. Sai me? Zawarcin nan kan hauka ne. Idan budurwa kwaila yar shekara 17, yar shekara 18 ta fito tana rawan kai, tana a ce shegiya jibeta ko auren fari ba ta taɓa yi ba, ta zo tana ballagazar da kanta, tana kaza kaza. Yanzu bazawara mai 'ya'ya ta fito tana neman kuɗinta, tana ɗan kaɗe kaɗanta da renta, kuma kuna kallon ta, tunda in ta yi bidiyo dole sai kun kalla. Ta fi ku kuɗi. Yanzu ma duk haukan nan da kuke ta fitowa da tsohon kalandan aurenta, tana ƙasa mai tsarki, ta tafi aikin umara, an bar ku da wahala, an bar ku da maganganu a bakin ku da yaɗa hotunan ta. To sai me? Za a canja al'amarin Ubangiji ne dan kun faɗa ta taɓa aure, ta yi taɓa yin kaza kaza, zai canju ne? Wai me yasa muke shiga ɗawainiyar da ba tamu bane? Ba ma iya mu bakin mu. Asmi Wakili fa ba 'yar Najeriya bane, 'yar Nijar ne. Komin su cikin rufin asiri suke, su ba ruwansu.
Yanzu da a Najeriya ne ma da gurmin ya daɗe da fita. Amma su 'yan Nijar hankalinsu a haɗe yake, kansu a haɗe yake, komin su baya fita. In kaga abin 'yan Nijar ya fita, to kaddara ce ta gifta abin su ya fita, ba kamar mu ba. Da uba ma zai iya fitar da sirrin 'yarsa a waje, ko kuma 'ya za ta fitar da sirrin ubanta waje. Don Allah jama'a, mu sama mu kanmu lafiya, mu dinga yin abin da yake gaban mu. Hada ni a ciki, dabban ware kaina ba. Haba. Asmi Wakili ta taɓa aure, bazawara ne, daman tsohuwa ne, kaza kaza. To ke yar shekara 18 ma Asmi Wakili ta fi ki diri mai kyau, sai dai a ce in ta taɓa yin auren, kuma ta yi aure tun shedan na ɗan ƙauye, tun ana samun albarkan aure, ba kamar
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Malam Shafi'u ya ragargaji mawaƙan Arewa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda 'yan shi ne ke trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Malam Shafi'u, bayan da ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta a yau, inda yake da gargazan wa'annan manya-manyan mawaƙan Arewan nan irin su Bilal Billa, Sarkin Waƙa, Soja Boy da kuma Lilin Baba. Inda da fara dai ya fara da Bilal Billa, inda yake magana akan cewar yanzu ba zai fara da Bilal Billa ba, ko kuma dai ba zai magana akan Bilal Billa ba, domin kuwa Bilal Billa bai kai a yi magana a kansa ba yanzu, har yanzu ba waƙa yake yi ba. Inda ya koma kan babban su kuma mai gidansu, wato Naziru Sarkin Waƙa, inda ya yi magana akan Naziru Sarkin Waƙa, inda yake magana akan cewar fa Naziru Sarkin Waƙa yanzu basirarsa ta riga da ta toshe, domin kuwa fa harkar bikin ma ba a kiransa, balantana siyasa ko kuma sarauta. Don haka kawai in zai daina harkar waƙa ya daina, ya kamata kawai je nemi wani business ya fara. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan kuɗin namu na subscribe.
List ɗin mawaƙan Arewa wa'anda ake ganin kamar sun iya waƙa, amma a zahirin gaskiya mashirmanta ne kawai da mahaukata, tarin ɗibgaggu. Na farko muna da wannan yaron Inusa. Kai Inusa, ko da yake ba zan saka ba Inusa, sabida kai ba ma ka kai ka shiga ma wannan list ɗin ba. Kai tukuna dai ka ci gaba da bankauran. Idan ranar da ya kamata mu gaya ma gaskiya za mu zo mu gaya maka, ba yanzu ba. Amma a na farko muna da Naziru Sarkin Waƙa. Kai Naziru Sarkin Waƙa, ko mutane da yawa suna ganin kamar ka iya waƙa, amma wallahi a zahiri ba, tuntuni basirar ka ta kulle, a ɗib take basirar ka yanzu, baka da sauran wata basira, kawai ɗibgagge ne kawai, kana kawai bankaura ne da kame kame. Ai ka riga ka kawo ƙarshen kariyanka a waƙa, ba abin da ya saura a yanzu. To me ya rage? Waƙar siyasa ce an ƙwace maka, waƙar bikin me duk kai duk wani harka fa yanzu. Naziru, ni fa da zan baka shawara ko, wallahi rufin asirin da Allah ya maka, ka je kawai ka nemi wata sana'an ka rinƙa yi, ba dole sai a waƙa za ka samu kuɗi ba. Amma basira a waƙa wallahi ta ƙare maka basira, ba ka da, ba wanda zai iya gaya ma wannan gaskiyar sai ni kaɗai duk duniya, saboda ni bana neman komai a wurinka kuma bana jin tsoron ka. Allah nake tsoro ba mutum ba. Yawwa, dole mu gaya maka. Sai na biyu muna da Soja Boy. Soja Boy, kai ma ka daɗe kana waƙa a arewacin Najeriya shekaru da dama, wanda yake har kakan yi prouding kana gasa cewa kai bature waye waye, su wane ba su iya ba, su wane kaza kaza da dai ire-iren haka. To kai ma duk wanda suke, na tabbata a duniya ba wanda ya taɓa zuwa gaban ka ya kalle ka ya gaya ma cewa ka iya. Kai ka san baka iya waƙa ba, kawai ɗibgagge ne, bankaura kawai, kana shirme, ba abin da ka iya wallahi sai hauka da shirme kawai. Sai da ka ga basiran ta ƙare maka, ba a kallon waƙan naka, ba a shiga lamarinka, ba a waye, sai ka kama harkan iskanci, kana kamo 'yan mata, wannan ka yi da ita, wannan ka yi ta. Duk wannan ba zai kai ka ga tudun mun tsira ba. Baka iya waƙa ba wallahi, ka bar waƙa, waƙoƙinka ba daɗi, muryanka kamar ana goga kantire ya faɗa ƙasa, ta hawa kai take muryanka, tana caji, tana damun mutane kamar ƙuda na ma mutum kuka a kunne. Wallahi haka muryarka take in kana waƙa. Ga baƙin jini kamar mujiya, ba mai son ka. Kai ma ka daina waƙa. Shawara mu ba mu ga gaskiya muke ga ba wanda ya sai. Na gaba muna da Lilin Baba. Lilin Baba, na tabbata a karan kanka wallahi ka san baka iya waƙa ba. Kai da waƙa abun gari ne, ko ni in ne waƙa wallahi sai tafi naka daɗi. Da wannan muryar tawa da kake ji saurara.
Sai dai in kai waƙa ka zo ka sa kuɗi, kai ta kuɗi kana kaza. Duk kai waƙa ka sa ko ₦10 ka gani. Ba inda ta je ba. Kai ku da kun akwai wanda ya taɓa jin wani wuri ana sauraron waƙar Lilin Baba haka na a ce tana da daɗi ana saurara? Babu. Kawai dai ya dage shi sai ya zama celebrity ne da harkar waƙa. Kuma ba a haka. Ta ina? Kai ma ka je ka nemi sana'a tun kana sauran lokaci. In ba haka ba wallahi kai za ka yi ɓatan ɓakatantan, za ka gabza mummunar ƙarshe a harkar waƙan, za ka ji kunya. Gara mu gaya ma gaskiya tun ba wanda zai gaya ma. Yawwa. Sai na gaba akwai 442. Kai ma 442 ban dai so na sako ka a list ɗin nan ba, saboda kai ma ina kallon ka ɗan jagaliya ne, ban baka kai ba, amma dai dole haka nan za mu rufe ido mu saka don mu gaya ma gaskiya saboda ya amfane ka. Kana waƙoƙin tun asali, kana waƙoƙi ba a saurara, sai ka zama ɗan iska, kana iskance iskance a waƙoƙi da mata. Da kai da ire-irenka su wannan ƙatoton nan Mados ne ke kowaye, duk sahun ku ɗaya, 'yan banza, ba abin da kuka iya sai iskanci, kuna iskanta yaran mutane. In waƙar za a yi zalla ba abin da kuka iya, iskancin da kuke shi sa ake kallon waƙoƙinku. Amma me ku sani, kuna cutar da kanku ne, kuna ma kanku tabo. In a yau kuka mutu wallahi ba mai muku shaidan kirki, kuma ba ku iya waƙa ba. Ban kaura kawai kuke yi, kame kamen banza. Kai ka kan san baka iya waƙa ba wallahi, kai wallahi wallahi baka iya waƙa ba. Kame kame ne kawai, zancen banza, sai iskanci da ka sa a gaba. Kuma wa'innan followers ɗin naka iskancin ka suke bibiya, ba waƙar ka ba. Saboda haka duk ku je ku nemi sana'a. Ban kaura ne kawai, ba wanda iya, ba wani mawaƙi a cikin ku sai mahaukata kawai. Duk basirar ku ta ƙare. Sai kawai ban kaura kawai da shirme da kuke yi dare da yini kuna shirme kawai. Ku je ku nemi sana'a, ku je ku nemi abinci. Wannan harkar ta harkar waƙoƙi ba ta kai ku ga tudun mun tsira ba. Ba ku da murya, ba ku da basira, duk ta doɗe ƙwaƙwalwanku a doɗe take, amma kun dage sai kun tsinci kanku a talatar da ba ta.
To masu sauraron mu, anan muka ƙarƙare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanin su. Kun ji yadda asirin Asmi Wakili ya tonu, ashe ta taɓa yin aure a shekarun baya. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke ta trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Fulde Gombe, inda ta fito a yau take bayyana maganarta akan Asmi Wakili, inda dai a kwanakin baya, ko kuma dai in ce a jiya jiya, an hangi wata kalanda da aka gani a shafukan sada zumunta na TikTok na Asmi Wakili da wani tsohon mijinta a shekarun baya, inda iyayenta suka mata aure da shi, inda wasu mutanen kuma 'yan comment section suke ta magana akan cewar dama Asmi Wakili bazawara ce. To gaskiya fa duk wanda yake niyyar auren Asmi Wakili yanzu kada ya aure ta. To akan hakan ne dai Fulde Gombe ta fito take jawa 'yan comment section kunne da fa kada su ma fara wannan magana, domin kuwa fa su 'yan comment section ba su za a aura ba. Sannan kuma kowa ya ga Asmi Wakili ya sani ba wai mummuna ba ce, kyakkyawa ce cewarta. Sannan kun ga yadda Malam Shafi'u ya ragargaji mawaƙan Arewa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Malam Shafi'u, inda ya fito fa yake ragargazar irin su Bilal Billa, Sarkin Waƙa, Lilin Baba da kuma Soja Boy. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.